Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. To a gaskiya mufaja'a ce, ban na zaci ko saboda mun zo a makare wataƙila za a ɗaga mana kafa zuwa gobe in Allah ya kai mutu, amma tunda shehin malami abokina Dr. Usman Giyaɗe hafizahullah ya kira ni, ba na rasa abin da zan ce ba. ‘Yan uwantaka suna ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa musulmai akan sunan da ya sa musu na musulmai. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi mafi tsadar sifa a cikin sifofinsu ta imani, kuma sai ya haɗa ta da wannan sifar ta ‘yan uwantaka, innamal mu'minuna ikhwa. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya ƙara mana a cikin hadisansa masu tarin yawa, kuma aikinsa da siyasarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta tabbatar mana da haka, wanda a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam babu tanazuli da kuma sauka daga kan manufar da aka faro a kanta, sai idan sauka daga kan wannan manufar za ta ƙara ƙarfafar igiyar 'yan uwantaka tsakanin musulmai. To a nan a babi na larura ya halatta a sauka daga asalin manufar da aka faro a kanta domin kiyaye wancan tsarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafe shi. Misali, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙaura zuwa Madina, farkon abin da ya fara la'akari da shi shine idan ya shagala da rikici da ragowar ɓangarorin da suke Madina, to ba zai samu damar haɗa kan musulmai yadda yake so ba. Kuma sai musulmai sun samu haɗin kai sannan addinin zai kai inda zai kai. Domin ko Allah Maɗaukacin Sarki ya faɗa yake cewa shine wanda ya ƙarfafe ka da nasara daga gare shi, kuma ya ƙarfafe ka da muminai, saboda kansu a haɗe yake, ra'ayinsu ɗaya, manufarsu ɗaya. To farko abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya sai da ya fara yin sulhu da Yahudawa, ya sanar da su cewa ba zai yaƙe su ba, kuma bai zo da niyyar ya yaƙe su ba. Wanda asali shine musulunci harbun ne ala kulli man khalafahu, tunda abin da a yanzu a siyasa ake cewa sura' ne ideology. Duk sanda aka samu bambanci na ideologiya, to babu zaman lafiya, sai dai kawai a bari ta ciki na ciki. To amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samar da wani yanayi na a haƙura da yaƙin da za a yi da waɗanda ba musulmai ba, ba don kuma ba sai don a samu a fara haɗa kan musulmai su zama sun yi ƙarfi. Kuma da waɗancan da aka yi sulhu da su sun zauna a bisa tsarin da aka yi da su, da manzo Allah ba zai yaƙe su ba. Ko da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce umirtu an uqatila an-nas, an san suwaye annasun da manzo Allah sallallahu yake nufi, su ne mushrikan jaziratul arab, domin su ne suka hana musulunci da musulmai zaman lafiya. To haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo cikin gidan musulunci, ya dinga haɗa ƴan uwantaka tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina domin a samu damar zarcewa a yi da'awa. Idan muka lura, bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi ƙaura, sahabbai sun zarce akan wannan ƴan uwantakar da dukkan abin da ƴan uwantaka ke nunawa. Na ɗaya, sun tsaya akan ƴan uwantaka ta manhaji na aƙida. Shi yasa ba a taɓa rawaitowa cewa akwai wani sahabi da ya fanɗare ba, tare da cewa ana samun khilaf ko kuma ana samun ikhtilaf, bambancin ra'ayi da kuma bambancin fahimta ta addini, amma saboda aƙidar su ɗaya sun tsara wannan mutuntakar. Misali, an samu sahabban da ba su fahimci wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba, ko dai saboda wahami ko kuma saboda maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama bata iso zuwa gare su ba.
Sai su yi fatawa ko su gina ra'ayi da ya saba wa abin da ragowar sahabbai suke kai. Manya a cikin sahabban ko kuma masu ilimi a cikin sahabban ba su yi musu da wasa, za su kwaɓe su ko kuma su gyara musu, ko kuma su faɗi maganar da duk mai imani in ya ji ta zai ji a ransa cewa lalle an faɗi gaskiya. Misali, Abdullahi dan Abbas ya je yana ba da fatawa akan abin da ya shafi mut'a. Labari ya dawo Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To magana ce ta wanda ya sani da wanda bai sani ba. Da haka wannan ba zai raba tsakanin yan uwantaka ba, in baka sani ba na sanar da kai. Sai na Umar ya yi masa faɗa, ya ce kan ƙara jin kayi, kana ƙarami a lokacin da muka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Khaibar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan abin da kake ba da fatawa. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ji labarin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana nanatawa yana maimaitawa akan matsalar da ba a gabansa aka yi ba, baya nan, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi mi'raji da shi ya ga Ubangiji subhanahu wataala, a ra'ayin Abdullahi dan Abbas na farko. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta faɗo ta faɗi kalmar da duk mai imani in ya ji ta to zai ja baya ya janye daga asalin ra'ayinsa. Kuma bisa magana mafi inganci, tun daga lokacin ba ƙara jin Abdullahi dan Abbas ya ƙara fatawa da wannan abin ba. Nana Aisha ta ce duk wanda ya ce, abin da take nufi da ya ce ya tafi akan ra'ayi tare da nacewa akan cewa manzon Allah ya ga Ubangiji da idansa, to ya kirkiri wani abu ya jingina Ubangiji. Daga Abdullahi dan Abbas jin wannan magana sai ya janye. Abdullah Az-Zubair ibn al-Awwam, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da Talha ibn Ubaidillah, da Ya'la ibn Umayya, da Ummuna Aisha, da Hafsa radiyallahu anil jami, da da yawa daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi bayan kashe Sayyidina Usman, wato hafizar su ta tashi, sun fusata har an yi ƙoƙarin ɗaukar doka a hannu. Sun tafi Basra domin su je su ladabtar da waɗanda suka kashe Sayyidina Usman. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Allah ya haska masa ya gano cewa idan kalmar al'umma ta rabu ba za a samu zaman lafiya ba. Ya ɗauki tawaga ya bar Tammam ibn Abbas ɗan uwansa a Madina saboda mahimmancin haɗa kalma, ya tafi har Basra. A lokacin Usman ibn Hunayf shine gwamnan Basra ɗin. Ya dakatar da wannan yunkurin na suna na Aisha wanda suka faro shi. Ba yana zargin cewa abin da suka yi ba daidai ba, amma hanyar da suka ɗauko ba daidai ba ce. Domin haɗa kalma ya tura Al-Miqdad ibn al-Aswad da Imran ibn Hussein da wasu daga cikin manya-manyan sahabbai, suka je suka zauna da su Talha da su Az-Zubair da suna na Aisha. Su kuma ba haka zuciyarsu ta so ba, amma gaskiyar da aka nuna musu da mahimmancin haɗa kalma sai suka yadda suka miƙa wuya. Miƙa wuyan da suka yi don a haɗe kan musulmai baki ɗaya ya nuna irin tarbiyyar da suka samu a wajen Annabi sallama. To Allah ya kaddara ya rubuta cewa fitina za ta faru, kuma wannan shine sababin faruwar tata, yasa su kuma du'atul fitna, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa a cikin Albidaya, kuma naqalan an manya-manyan malaman tarihi, su wa'annan wa'anda suka haɗu aka kashe Sayyidina Usman ɗin, suka hana sulhun yayu a cikin dare. Wannan shine sirrin da yasa kaga a rikicin da aka yi Sayyidina Ali ba a rawaito ya kashe ko mutum ɗaya ba tare da jarumtarsa. Hatta masu zagin sahabbai ba za su ce maka a ranar Jamal Sayyidina Ali ya kashe mutum kaza ba, saboda Sayyidina Aliyu ya gano cewa wa'annan sahabban imaninsu ya fi ƙarfin su yi abin da za ake gani a zahiri. Sannan su ma kuma sun tabbatar da imanin Sayyidina Aliyu da kuma tarbiyyar da ya samu a wajen Annabi sallallahu alaihi ya fi ƙarfin ya yaudare su. Don haka shi yasa zaka ga Talha an jefo makami ne, ba a san wanda ya jefo makamin ba, ya same shi ya huda macinya, ya fasa jikin dokin, dokin ya ja shi kuma ya faɗi ya mutu. Shi kuma Az-Zubair saboda yayi ƙoƙarin ya controlling ɗin mutanensa, to saboda yaƙinin da yake da shi da ilimin ba irin nasu ba ne, yasa ƙarshe ya giving up, ƙarshe ya fita ya bar wajen yaƙin. To sai aka samu wanda daga cikin fitinannu da suke tawagar Sayyidina Aliyu ya ce ba zai yiwu ka zo da mutane kuma ka gudu ka bar su ba. Ana kiransa Amr ibn Jarmuz, ya bi har Sayyidina Az-Zubair zuwa inda yake. Zaka iya yin tambaya ka ce me isa Zubairu bayan ƙurar yaƙi ta tashi kuma zai fita daga wajen?
Saboda asalin abin da ya kasu ba faɗa ba ne, ƙoƙarin haɗa kan musulmai ne. To haka zalika idan wannan a siyasance kenan, idan ka taho kuma a ilmance ana samun saɓani, amma idan aka samu saɓani sai a aje son zuciya, a mara wa gaskiya baya, sannan kuma sai a zo a yi wa juna nasiha a ci gaba da tafiya. Al-Imam Az-Zahabi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Siyar A'lam an-Nubala da yake tarjama Imam Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, sai yake cewa, sai kawo maganar Yunus ibn Abdul A'la As-Sadafi, yake cewa ma ra'aitu a'qala min ash-Shafi'i, ban taɓa ganin mutumin da yake da hankali irin Shafi'i ba. Shi yana cikin Rijal Ibn Majah, shi Yunus. Sai yake cewa nazartuhu yawman fi mas'ala, wata ran mun zo mun yi barin hujjoji akan wata mas'ala, Shafi'i ya faɗa in faɗa, ya faɗa in faɗa, irin aka yi wuta ta bayanai da hujjoji. Ka san an tashi sai ka ga kamar an rera maka hankali ma, an ka gamu da mutum maka wani ɗan kau da kai. Yace sai muka rabu, muka samu saɓani, saɓani yayi nisa har muka rabu. Yace to kuma sai muka gamu da shi su saboda ƙoƙarin haɗin kai. Yace sai Imam Shafi'i ya kama hannuna, ya ce ya Aba Musa, alkunya shi Yunus kenan Ibn Abdul A'la, ya ce ya Aba Musa, ala yasluhu lana an nakuna ikhwatan wa in ikhtalafna? Yanzu ba zai yi kyau a ce ni da kai mu ci gaba da tafiya a matsayin mu na ƴan uwa ba ko da mun samu saɓani? Ma'ana saɓanin da zaka ga an samu a zahiri wajen marawa gaskiya baya ne, a ilmance kenan, amma saɓanin ba zai shafi shaksiyarka ba. Wannan shaksiyarka kai mumini ne, musulmi ne. Wannan abin shi yasa Ibnu Taymiyya, Allah ya ji kansa da rahama, lokacin da wannan Annasiri ya samu nasara ya dawo da mukaminsa, ya kira Ibnu Taymiyya ya nuna masa irin cin zarafin da malaman wannan lokacin suka yi masa, wasu ma sun ba da fatawa a kashe shi. Ibn Taymiyya ya duba cewa waɗannan musulmai ne, kuma duk wanda ya ce la ilaha illallah baka ɗauke masa tunanin Allah ya iya yi masa rahama. Ya tsawatar da shi, ya tsoratar da shi, ya hana shi kashe waɗannan malaman. Ya ce in kuma ka kashe su, duk abin da kashe su, duk abin da Allah ya maka kai ka janyo. To sai malamin ya ji tsoron wannan magana da Sheikhul Islam ya faɗa masa. Wato hatta maƙiyinka, hatta kai wanda kuke fafatawa da shi fafatawa ta hujja, wanda watakila kuna da saɓani da bambanci da shi, inda zaka samu wata gaba da zaka iya masa uzuri a abin da zai yi a masa uzuri da zai fi. Rikicin da ke tsakanin Ibn Jarir Tabari, Allah ya ji kansa da rahama, da Dawud zahiri wanda yake shine mu'assis na al-mazhab zahiri, rikici ne da in a yanzu ne zaka iya cewa ba wai rikici ne tsakanin mu ahli sunna da yan bid'a ba, kamar tsakanin musulmi da kafiri, wanda kowa in yaga kowa zai iya kaiwa kowa abu. Amma lokacin da Dawud ya rasu, halin da Ibn Jarir ya shiga hali ne na in ka gan shi zaka tausaya masa. Suna da haɗin kai wajen intisarul haqq, amma kuma a wajen kare gaskiya ba a mujamala. Rikicin da yake tsakanin Imam Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, da kuma Ashhab ibn Abdul Aziz Al-Misri, Allah ya ji kansa da rahama, rikici ne iyakacinsa na hujja da kuma maslahar addini, amma kuma abin da ya shafi haƙiƙanin ƴan uwantaka ta musulunci, jama'a, wannan wani abu ne wanda yake sananne. Abu na ƙarshe, a zai yiwu a ce ni ina ɓangare na, kai kana ɓangaren ka, amma ƙoƙarinmu shine kare abu ɗaya, shine kiyaye daraja da kima ta musulunci. Mai kuɗi yayi da kuɗinsa, mai ilimi da karatu yayi da iliminsa da karatunsa, mai ƙarfin jihadi yayi da jihadinsa, mai alfarma da iko yayi da ikonsa. Shi yasa hadisin nan na Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a duka ƙarshen shekara 100 Ubangiji subhanahu wata'ala yana tada wa'anda man da ya ce ɗin nan muhaqqiquna cikin shurra suka ce ba lalle ya zama mutum ɗaya ba.
Allah yana tayar da waɗanda za su jaddada wa al'umma al'amarin addininsu. Shi yasa a cikin masana aƙida sai Allah ya tayar da waɗansu waɗanda za su kare mutuncin aƙida. A cikin masu kuɗi a samu waɗanda za su jaddada addinin ta hanyar infaki da ciyarwa. A cikin masu masana hadisi da riwaya, a cikin mufakkiruna masu ƙwaƙwalwa da tunani waɗanda za su iya tsayawa a ƙofar musulunci su yaƙi mulhidai. Sannan kuma a cikin 'yan gwagwarmaya masu jihadi, a cikin kuma masu mulki. Amma kowa sai ya yi ƙoƙari ya kiyaye wannan manufar. Haɗin kai ba wai yana nufin haɗin baki ba, ba lalle ne ya zama hanyar sa kayanmu da hanyar maganarmu da hanyar cin abincinmu dole ya zama ɗaya ba, amma ya zama wajibi ya zanto manufanmu ɗaya, shine ɗaukaka musulunci da kare musulunci da iya gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Na ga ana min ishara cewa lokaci yayi, zan taka birki a nan, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kanmu akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah madaukakin sarki ya gyara mana abin da yake tsakaninmu na baraka. Wannan ya tamu da za a yi mata aure, da za a ɗaura mata aure gobe, Allah ya sanya albarka a cikin auren. Mahaifinta da ya ɗawainiyarta zuwa ta kai wannan yanayi, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan ɗawainiya da ya yi da ita da 'yan uwanta ya zame masa hijabi da sutura ga biran shiga wuta. Sannan iyayenta mata da kuma kowa ya san cewa da gudunmawarsu mahaifin nata ya sauke wannan nauyi, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma kowa ya sani cewa Malam Ibrahim Disina bai zama Malam Ibrahim Disina ba sai da waɗannan aminan nasa, abokanansa, musamman abokanansa da suke Kano da ƙannansa da suke Kano da kuma abokanansa da suke nan Bauchi da sauran garuruwa da malamansa. To duka muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. A ƴaƴanmu baki ɗaya, Allah subhanahu wataala wanda ba su yi aure ba ya ba su mazaje na gari, wanda suke gidajensu kuma Ubangiji Allah ya zaunar da su lafiya. Wassalamu.